Sunan Annabi daɗi gare shi. Sunan Annabi yana sa farin ciki a zuciya. Sai aka ce Rasulullahi, Rasulullahi, Rasul mai kawo saƙo daga Allah, manzon Allah, wanda Allah ya aiko, ma'aikin Allah, manzon Allah, jakadan Allah, Rasul, Rasulullah, aka raba shi zuwa ga Allah. Manzon na Allah ne, an raba manzancin zuwa ga Allah, ma'ana duk abin da ya kawo daga Allah ne, ba shi da wani abu nasa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da ya kawo daga Allah ne, shine Rasulullah. Rasulullah wanda Allah ya aiko, tunda Allah ya aiko shi to akwai abu huɗu. Akwai mursil wanda ya aiko shi, akwai mursal shi da aka aiko, akwai ar-risala abin da aka aiko shi da shi, akwai kuma al-mursal ilaihim waɗanda aka aiko shi gurinsu, su ne al-ins wal jin. Kenan Allah ne mai aike, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mai kawowa, abin da aka aiko da shi Alƙur'ani, waɗanda zai kawowa mutane da aljanu. Kamar da cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai don ka zama rahama ga talikai. A nan akwai mai aiko shi, akwai shi da aka aiko, akwai abin da aka aiko shi da shi, akwai waɗanda aka ce ya kawo wa. To wannan saƙo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi sa Allah ya ce Muhammadun Rasulullah wa in tudi'uhu tahtadu. Idan kun bi shi kun shirya. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi annabi ya bi Allah. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In kuna so na, in ji Allah, ku bi manzon Allah, sai Allah iso ku. Falyahdhar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana wama atakum ar-rasulu fakhuzuhu wama nahakum anhu fantahu. Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum. Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa la tubtilu a'malakum. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarju Allah